Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masu kallon mu a wannan tasha ta Taswira TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan shiri na fasahar zamani. Shirin da Taswira TV take kawo muku domin ilmantarwa da faɗakarwa akan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da sarrafa bayanai da kuma sadarwa. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan wanzuwar ilimin fasahar zamani a cikin al'ummarmu ta Hausawa, wanda mun ga cewa yaya Hausawa suke amfani da fasahar zamani ta hanyoyi daban-daban da abubuwan da muke yanda ya dace, da kuma yanda su kansu masu samar da waɗannan manhajoji da fasahohi na zamani suke yin amfani da bayananmu. Hakanan kuma mun bibiyi hanyoyin da za mu riƙa amfani da su wajen bunƙasa iliminmu da kuma sanin abubuwa da dama da ƙarƙashin fasahar zamani. A yau kuma a cikin shirinmu na fasahar zamani na Taswira TV za mu duba mu ga shin akwai wasu fasahohi da aka ƙirƙiro a cikin ƙasar Hausa na fasahar zamani. Daga cikin fasahohin da za mu yi bayani a kai, za mu duba ne akan fasahohin da mun san su ko kuma ba mu san su ba, amma dai an ƙirƙiro su a cikin al'ummarmu. Saboda kasancewa ita fasahar zamani mafi yawanci in ba kai kake amfani da ita ba ko kuma bata shafi irin ayyukan da kake yi ba, ba lallai ka san ta ba. To kafin mu nausa wannan ɓangare, za mu fara bibiya mu ga shin ita fasahar zamani a wane ɓangarori ne take samar da ƙirƙire-ƙirƙire. Kamar yadda muka sani, in muka ɗau ɓangaren ilimi, ɓangaren ilimi yana da matakai daban-daban. So a wannan ɓangare kowane mataki akwai inda fasahar zamani take shigowa domin ta haɓaka shi ta hanyar samar da manhajoji da kuma ƙirƙire-ƙirƙire waɗanda suke taimakawa wajen ganin cewa komai ya tafi yadda ya kamata. Misali yanzu fasahar da za mu fara ɗaukowa wadda aka santa a ƙasar Hausa ita ce fasahar da kamfanin FlexiServe, wanda ake kira da SAF SMS, ta samar ba don komai ba sai don bunƙasa harkar ilimi. Ita wannan fasaha ta SAF SMS fasaha ce da ake amfani da ita wajen gabatar da ayyuka na makarantu, musamman makarantunmu na firamare da sakandare da sauransu. Ita wannan manhaja ana amfani da ita ne wajen shigar da bayanai na ɗalibai da na iyayen ɗalibai da kuma malaman makaranta da inda ita kanta makaranta a shigar da bayananta, ta yanda zai zama a duk lokacin da makaranta ta buƙaci yin wani abu za ta yi shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Musamman mun san cewa a makarantu ana aje bayanai ne a cikin files da kuma durowa, sai ya zama wani lokacin ma an nemi wata takarda an rasa, ko kuma an zo ana buƙatar wani bayani a cikin gaggawa sai ya zama ba za a iya samu ba. To irin waɗannan manhajoji da aka samar da su a ƙasar Hausa kamar FlexiServe, kamar VSMS da sauransu, duka wayannan fasahohi ne da suke taimakawa makarantu wajen yin ayyukansu. Misali idan ka ɗau fasaha ta manhajar VSMS wadda ake kira da Pioneer School Management System, ita ma manhaja ce kamar SAF SMS wanda kuma aikinta shine ta ɗaukar bayanai na ɗalibai da malamai da darussa da suke faruwa a makaranta, sannan kuma ta riƙa bibiyar yadda malamai suke duba ɗalibansu a lokacin da suka musu gwaji, wato test, har zuwa lokacin da ake jarabawa, a shigar da wannan jarabawa cikin ita wannan manhaja. Sannan bayan an shigar, ita wannan manhaja ita za ta yi lissafi ta gano me wannan ya ci a nan, menene total ɗinsa, sannan kuma in aka haɗa makinsa gaba ɗaya jimilla nawa ya ci. Sannan ita wannan daɗin amfani da waɗannan manhajoji shine ba a fiye samun mistake kamar yadda muka sani ba in mutum ne zai zauna ya wannan lissafin. Sannan kuma waɗannan manhajoji sun kawo tsari da zaka ga an ɗauko takardar report sheet ko report card an ba wa yaro a tsare, kaga har da hoton yaro ma a ciki. Wannan yake nuna cewa al'ummarmu na Hausa su ma sun rungumi fasahar zamani, inda suka kawo ƙarfi ta wannan ɓangare wajen haɓaka a ɓangaren ilimi ta hanyar saka waɗannan manhajoji da muka faɗa guda biyu.
Wato SAF SMS da VSMS, wanda kowannensu manhajoji ne da ake amfani da su wanda kamfaninnika da suke na ƙasar Hausa, wanda Hausawa ne suka samar da su. To idan muka bar ɓangaren ilimi, za mu shiga ɓangaren abin da ya shafi ƙasa, wato abin da ya shafi filaye da gidaje. A wannan ɓangaren shi ma a ƙasanmu na Hausawa akwai manhajoji da aka samar waɗanda ake amfani da su. Misali yanzu mu ɗau manhaja ta VSMS. Ita wannan manhaja ta VSMS an samar da ita ne ba don komai ba sai don bibiyar da taimakawa waɗanda suke aikin dillanci ko kuma waɗanda suka mallaki gidaje suke ba da su haya, su riƙa kula da gidajensu, suna kula da shin wane ne ya zo yake neman haya a gidansu. Idan kun ba mutum haya, menene matsayin gurin da aka ba shi haya, yaya yake, a gyare yake ko kuma akwai gyaran da yake buƙata ya yi, sannan tsarin karɓar kuɗin haya da sauransu. Duka abin da ya shafi a ƙasa, tun daga siyan fili zuwa gina shi zuwa ba da shi haya, akwai manhajoji da aka ƙirƙire su a nan ƙasar Hausa kuma suna kula da shi, wanda mun kawo misalin guda ɗaya, wato VSMS. Kamar yadda muka sani, a wannan shiri ba wai mun zo ne domin mu riƙa ɗauko su kowanne muna bayanin su ba. A'a, a taƙaice ne muna ƙoƙari mu ganin shin a ƙasar Hausa akwai wasu manhajoji da aka samar waɗanda suka taɓa ɓangarorinmu na rayuwa, wanda shi ne dalilinmu. Kamar yadda muka faɗa, wannan shiri na fasahar zamani na Taswira TV lokaci bayan lokaci zai riƙa gayyato waɗanda suka ƙirƙiro waɗannan fasahohi da muke ba da misali da su domin su zo su mana bayani daki-daki yadda ake amfani da su. Domin ta yiwu ni ma da nake bayanin iya inda na sani kenan a kansu. Ta yiwu akwai wani lungun da in aka shigar da ni, ni ma sai na kama baki. To, idan muka kuma matsawa gaba, akwai abin da ya shafi 'yan kasuwa. Kamar yadda muka sani, mafi yawancin lokaci a yanzu sai mun shiga manya-manyan shaguna da ake kira supermarket muke ganin ana amfani da kwamfuta. Amma kuma matasanmu masu samar da ƙirƙire-ƙirƙire na fasahar zamani sun ƙirƙiro manhajoji wanda za a iya amfani da su domin haɓaka kasuwanci. Misali, akwai fasaha ta Vintoms. Ita wannan fasaha ko manhaja ta Vintoms tana amfani ne ga ƙananan 'yan kasuwa, domin duk lokacin da ɗan kasuwa ya saro kaya zai buɗe wannan manhaja ya shigar da su, ya nuna cewa ya saro kaya kaza, ga kuɗin da ya saro su. Wannan yake nuna cewa ita wannan manhaja za ta bibiyi yadda ya siyar da kayan da ribar da ya ci da kuma wani abubuwa da suke zuwa su dawo. Idan abu ya ɓata zai gane, ba sai a ce yadda muka saba a shagunanmu na unguwa ba, sai bayan shekara, ƙarshen shekara ta zo sannan za a zauna a yi lissafi. Amma idan ya zama muna amfani da waɗannan manhajoji waɗanda aka ƙirƙiro su a ƙasar Hausa, zai zama cewa dukkan abin da yake gudana a shagunanmu ko gurarenmu na sana'a muna gani ta cikin wayanmu ta hannu. Sannan kuma su waɗannan manhajojinmu da ake samar da su a ƙasar Hausa, mun gano cewa sukan zo ne da tsari biyu. Akwai tsarin da ake yi za a sa ma ne sai dai ka aje kwamfuta a guri ɗaya. Sannan kuma akwai waɗanda suka yi wani tsari na musamman wanda za ka ga bayan kwamfutoci da ake ajiyewa a gurin sana'a, wani lokacin ma za ka ga ba a buƙatar kwamfutocin, waya hannu ma ta isa. Sannan kuma duk inda ka je a faɗin duniya za ka riƙa ganin menene yake gudana a gurin sana'arka. Misali yanzu kana da shago a kasuwar Kantin Kwari ta Kano ko kasuwar Singa ko kasuwar Terminus ko wata kasuwa a ko'ina a faɗin duniya. Kana nan ka ajiye wannan manhajoji, sai kuma ya zama tafiya ta kama ka baka gari. So wasu sukan shiga halin ɗarɗar saboda ba su san menene yake zuwa ya dawo a cikin shagunansu ba ko wurin sana'arsu. Amma idan kana da wannan manhajoji kamar Vintoms ɗin, sai ya zama cewa in cinikin abu ɗaya aka yi za ka gani. Sannan in ma dawowa kai aka zo aka lissafa kaya, za ka ga guda nawa aka siyo aka saka sanda aka yi oda, sannan guda nawa aka siyar, idan ma akwai wanda ya ɓata za ka gani. Sannan kuma daga cikin wayarka za ka riƙa ganin shin riba ake ci ne akan kaya kaza da aka siyo ko faɗuwa ake. Za kuma ka iya gane cewa a cikin shagonka ko a cikin gurin sana'arka wane kaya ne al'umma suka fi buƙata, wanne ne da an siyo shi yake ƙarewa, menene kuma in aka siyo shi yake ɗaukan dogon lokaci ba tare da ya ƙare ba. In kuka kula, wannan abubuwa ne da a da mafi yawanci mukan ɗauki dogon lokaci sai ƙarshen shekara ake duba su a shaguna. Kuma.
Kuma sai an yi dogayen rubutu, an ɗauko littattafai ana buɗawa shafi-shafi, wani gurin ma rubutun ya goge, wani gurin kuma a samu matsala ma ko littafin ya ƙone ko littafin ya ɓata ko kuma an yi damuna ta zo littafin ya jiƙe, wasu fallayen sun fita. To amma in mutum yana amfani da waɗannan manhajoji waɗanda aka ƙirƙire su a ƙasar Hausa, zai bunƙasa kasuwancinsa ya zama tamkar a babban supermarket yake, ko da kuwa ƙaramin shago ne. Sannan kuma dukkan bayanansa na kasuwanci zai zama suna nan a guri ɗaya. Kawai da abin da yake buƙata shine wayarsa, da ya duba zai ga cewa ga halin da harkokin kasuwancinsa suke ciki. So bayan wannan harka ta kasuwanci, akwai abin da ya shafi gwamnati. Kamar yadda muka sani, duk lokacin da gwamnati za ta ɗauki aiki, sai mu ji an ce an buɗe portal. Maybe za a ɗauki 'yan sanda, an buɗe portal. Za a ɗebi immigration, an buɗe portal. Wata ma'aikata za ta ɗebi ma'aikata, sai mu ji an ce an buɗe portal. Wannan yake nuna cewa akwai fasahohin zamani wanda aka samar da su a ƙasashenmu na Afirka, kuma gwamnatocinmu ma suna amfani da shi. Bayan haka, a duk lokacin da a ofisoshi ake gudanar da ayyuka, akwai abin da ake kira enterprise resource planning. Bi ma'ana, duk lokacin da kake da babban kamfani ko masana'antu masu samar da abubuwa, ko a ce kamfanin roba ko kamfanin takalmi ko manyan kamfanoni, su ma mafi yawancinsu suna buƙatar wani manhaja ta musamman domin kula da kamfanoninsu. Hatta a ƙasashenmu na Hausa akwai irin waɗannan manhajoji da aka samar da su. Duk da cewa in ka bi manyan kamfanoni za ka ga cewa suna ɗauko manhajoji ne da aka samar a wasu gurare suke amfani da su. Amma kuma mu ma a nan ƙasashenmu na Hausa akwai irin waɗannan manhajoji da za su yi irin wannan aiki. Misali shine akwai BERP. Ita wannan manhaja ta BERP tana amfani ne domin gwamnatoci da kuma manyan kamfaninnika. Kamar yadda muka sani, a gwamnati ana yin albashi. To irin wannan manhaja ta BERP tana amfani wajen yin albashi. Kowa ya sani ma'aikatan gwamnati a jihohi daban-daban za ku ji an ce ai an je an fitar da payslip. To shin wannan payslip ɗin a ina ake fitar da shi? Sannan kuma za mu ji an ce ana yin e-payment. Shin shi wannan payment ɗin a hannu ake yin sa? To da ana yi a hannu, ya aka yi ya koma ana yin sa ta kwamfuta, sai dai ka ji alert a banki? Wannan yake nuna cewa akwai wata manhaja da wannan gwamnati take amfani da ita. To haka su ma kamfanoni, akwai kamfanonin da suke biyan kuɗi a hannu, akwai kuma waɗanda za ku ga ma'aikatansu sai dai su ji su ma an tura musu kuɗi a banki. It means wannan yake nuna cewa su ma waɗannan kamfanuka suna amfani da manhajoji. So daga cikin manhajojin da muka ɗauko, ita wannan BERP ɗin za a iya amfani da ita kamar yadda waɗanda suka gina ta suka yi, za a iya amfani da ita ko a kamfani ko a gwamnati. Dukkan abin da ya shafi biyan kuɗin albashi, gano ƙwazon ma'aikata, a gane cewa wannan ma'aikacin yana lalaci ko kuma a wannan ma'aikacin ya yi zarra yana da ƙwazo. Shin yana akwai wata kyauta ma da za a yi wa ma'aikaci wanda ya yi zarra ko ya yi ƙwazo a ɓangaren aikinsa? Sannan ana bibiyar shin me kamfani ya siya, me kamfani ya samar, me kamfani ya fitar, su wane ne kwastomomin kamfani, su wane ne kuma suke amfani da kayan da kamfani ya samar, su wane ne manyan diloli, su wane ne ƙananan diloli, da kuma tsari daban-daban wanda ake samu a cikin waɗannan manhajoji domin me? Domin bunƙasa kamfanoni da sauransu. Wannan a taƙaice su ne wasu daga cikin manhajoji da muka duba a cikin wannan shiri na fasahar zamani na Taswira TV, waɗanda akwai irinsu da aka samar da su a ƙasar Hausa kuma za su iya gogayya da dukkan irinsu da ake amfani da su a ƙasashen duniya. To bayan waɗannan manhajoji, sannan kuma akwai ƙirƙire-ƙirƙire da aka yi su a duniya wanda kuma za mu duba mu ga shin yaya ake amfani da su. Misali yanzu idan ka ɗau manhajar YouTube, manhaja ce ta musamman wadda take ƙarƙashin kamfanin Alphabet wanda aka fi sani da kamfanin Google. Ita wannan manhaja ta YouTube, a cikin shirinmu da ya gabata mun ɗauko bayani a kanta muka tsaya, wanda muka yi magana a kan cewa ta zama dandali ko matattara ta neman ilimi. A wani ɓangaren kuma za ka iya kiranta da dandali ko matattara ta kallon abubuwa na sharholiya. To don haka ya ya kamata mu yi amfani da ita wannan manhaja ta YouTube domin amfaninmu? Shin ko ka san cewa mutane da yawa suna samun maƙudan kuɗaɗe a wannan manhaja ta YouTube? Ta yaya? Abu ne mai sauƙi, duk da cewa sai mutum ya yi aiki. Abin da kake buƙata domin samun kuɗi a manhajar YouTube shine me? Na farko, ka ƙirƙiri abin da ake kira channel. Bayan ka samar da channel a manhajar YouTube, Za ka iya duba wani ɓangare da kake da ƙwarewa, ta yi wata sana'a da kake yi, ko kuma a'a, ɗalibi ne kai kana koyar wani abu. To wannan abin da kake koya sai ka duba ka ga shin za ka iya koyar da shi, za ka iya yin zama kai bidiyo domin ka koya yadda ake yin wannan abu. In sana'a ce kake, za ka iya zama kai bidiyo na yadda kake sana'arka, ka riƙa yin sa a kan kari. A hankali a hankali idan ka yi haƙuri za ka ga wannan channel ɗin da kai creating wadda za ta zamanto tasha ce taka, tana tara mutane, tana janyo hankalin mutane, suna zuwa suna kallon abubuwan da kake gabatarwa. To kai kuma sai kai ƙoƙari ya zama lokaci bayan lokaci kana gabatar da waɗannan abubuwan naka, kana saka bidiyoyi, sannan kana yin bidiyoyin yanda ya dace, kana kula da komai. Ba wai sai ka ce sai ka je ka siyo manyan kyamarori irin na Taswira TV ko na irin manya-manyan gidajen TV. A'a, hatta wayarka ta hannu, don da mun ce matakin farko na fasahar zamani shine wayarmu na hannu. Wannan wayar tamu ta hannu ta ishe ka kai bidiyo mai kyau ka saka a cikin manhajar YouTube a cikin tasharka wanda al'ummar duniya gaba ɗaya za su riƙa kalla. Bayan wannan kuma a manhajar YouTube, bayan neman kuɗi za ka iya amfani da ita wajen neman ilimi. A ɓangaren neman ilimi akwai tashoshi da yawa. Kamar yadda muka ce kai ma za ka iya ƙirƙirar taka tashar ka koya wani abu. Hakanan al'umma da dama a ƙasashen duniya sun ƙirƙiri tashoshi a manhajar YouTube suna koyar da abubuwan da suke da ƙwarewa a kansa. To, abin da yake da wahala shine shin ta ya za ka tabbatar da cewa wannan mutum yana da ƙwarewa akan abin da ya ce yana koyarwa? So daga cikin abubuwan da za ka yi amfani da su wajen gano haka, sai ka koma shirinmu na baya ka ɗauko artificial intelligence. Akwai manhajoji na artificial intelligence, idan ka ɗauko su ka yi amfani da su ka tambaye su, za su iya gaya ma cewa tasha kaza da tasha kaza da tasha kaza an tabbatar da cewa suna da inganci, kuma dukkan abin da suke kawowa ƙwararru ne a wannan ɓangaren suke zuwa su koyar da shi. Kaga kenan ba za ka je ka koyi abu ba ya zama ka koyi abin da ba shi kenan ba. Ya zama kana da ilimi sahihi akan dukkan abin da ka koya, saboda ba shiga kai da ka je ka koyi wani abu da a hannun wanda ba a san wane ne shi ba, ba a san ƙwarewarsa ba. Wannan yake nuna cewa za mu iya amfani da manhajar YouTube wajen mai neman ilimi, musamman ilimin fasahar zamani. Yanzu idan ka shiga manhajar YouTube, ta yiwu kana aikin gyaran janareto. Akwai wani janareto da aka kawo ma ka rasa yanda za ka yi ka gyara shi. Abun mamaki, da ka ɗau wayarka in ka shiga YouTube ka saka sunan janareton da maybe lambobinsa wanda ake sani na aiki, za ka ga akwai wani irinka mai gyara ko wani masani ko ma kamfanin da suka yi janareton sun saka bayani na bidiyo dalla-dalla akan yadda ake amfani da ko yadda ake gyara wannan janareto. Kaga in ka tsaya a nan ko a nan ka yi amfani da manhajar YouTube wajen neman ilimi. Bayan neman ilimi kuma ana amfani da manhajar YouTube ta wasu ɓangarorin, musamman abin da ya shafi nishaɗi. Ita ma wannan wasu su aikinsu kenan. Akwai waɗanda aikinsu ya shafi nishaɗantar da al'umma ko yin fina-finai da sauransu, wanda a ƙarshe dai yana komawa maganar mu ta farko ta neman kuɗi. Mafi yawancinsu idan suka shirya shirye-shiryensu ko fina-finansu za su je su ɗora a wannan manhaja wanda mutane za su zo su kalla. Bayan mutane sun kalla kuma, duk adadin da mutane suka kalla, musamman ya haura mutum 1000 zuwa sama, akwai abin da za ka samu. To amma abin tambaya shine, shin ta yaya su ta wannan manhaja ta YouTube take samun kuɗin da take biyan ka a lokacin da ka je ka saka bidiyo a manhajar? Wannan abu ne mai sauƙi. A duk lokacin da kake amfani da manhajoji na fasahar sadarwa, mafi yawancinsu za ka ga suna kawo ma tallace-tallace. Wannan tallace-tallacen da suke kawo ma ba za su sa ma talla ba sai wanda ya ba da tallan ya biya su. To idan ya biya su, kai kuma da ka saka wani bidiyo wanda ake cewa content, wanda a cikin lokacin da mutane suke kallon sa ne aka sako musu wannan tallan suka gani. To kai ma dole ne za su baka wani ɓangare na wannan abin da suka caji wanda ya ba da talla. Kun ga a hankali a hankali sai ku ga suna ba da abu na ban mamaki. Sai ka ga wani ya ce yana samun miliyoyin kuɗi ta hanyar a manhajar YouTube, wani yana samun dubunnai. Amma abin da ya kamata mu sani shine ba wai lokaci ɗaya ake kaiwa wannan matsayin ba. Abu ne da sai an bi matakai a hankali, a zango bayan zango. Kamar yadda na faɗa, lokaci bayan lokaci za mu riƙa ɗauko waɗannan matakai domin mu yi bayani a kansu Mu ga ta yaya za mu kai mataki babba wajen samun amfani da waɗannan manhajoji. Tunda mun ga cewa mun taɓo waje kuma mun taɓo gida, mun taɓo manhajar YouTube wadda manhaja ce da take ƙarƙashin kamfani na duniya wanda yake a America, sannan kuma mun taɓo wasu manhajoji da aka yi su a gida. To yana da kyau mu wayar da kan al'umma, mu kuma ja hankalin masu kallon wannan tasha ta Taswira TV da kuma al'umma a faɗin duniya su fahimci cewa dukkan waɗancan manhajoji da muke ganin ana yin su a ƙasashen duniya, mu ma a nan akwai matasa da suke iya ƙirƙirar su. To amma me yasa ba a sanin na nan? Abin da yake faruwa kuma yake kullum daƙile matasanmu shine mukan ba da muhimmanci ga abin da ya zama shigo mana da shi aka yi sama da wanda muke da shi. Wannan ya sa tashar Taswira TV ta ɗauki aniyar yaɗa al'adun al'umma, wanda yake nuna cewa za ta ba da muhimmanci akan mu ma mu riƙe namu, mu ba wa namu muhimmanci sama da wanda wasu suka kawo, saboda wanda wasu nan suka kawo bai fi namu ba, yanda suka yi nasu mu ma za mu iya yin namu. To wannan yake nuna cewa matuƙar za mu riƙa bibiyar fasahohi da manhajoji na fasahar sadarwa ko na fasahar zamani wanda aka yi su a ƙasashenmu na Hausa, zai taimaka wajen haɓaka ƙwazon matasa su dage a wannan fanni na fasahar zamani. Wannan zai taimaka sosai wajen haɓaka tattalin arzikinmu da yaƙar talauci da laifuffuka da abubuwa daban-daban da muke ganin suna faruwa. Saboda duk lokacin da kaga abu ya yi yawa a cikin al'umma, to yana da alaƙa da cewa matasa sun rasa aikin yi. Alhalin cewa ita wannan harka ta fasahar zamani harka ce da ta samar da ayyuka ba adadi. Akwai ayyuka da sana'o'i kala-kala da in aka tashi ana lissafo su ba su da adadi, wanda a hankali za mu riƙa ɗauko su ɗaya bayan ɗaya muna yi wa masu kallon mu jawabi a kansu ta hanyar da matasanmu za su riƙa bibiya domin su je su samu ƙwarewa a kansu, wanda zai zama hanya ta buɗa musu tattalin arziki. Kamar yadda muka sani yanzu a ƙasashenmu kullum za mu ji ana cewa kaya sun tashi, in aka tambayi dalili sai a ce ai farashin dala ne ya hau. Idan dala ta hau to wannan zai sa kaya su tashi. Amma kuma in ka dawo ɓangaren fasahar zamani sai ka ga duk wanda yake samun kuɗi da wannan fasaha, musamman wanda yake aiki da ƙasashen duniya ko yake samar da manhaja wadda take a intanet, sai ka ga shi kuma yana samun kuɗi ne da wannan dalar. Wanda yake nuna cewa idan matasanmu suka dawo suka mai da hankali a fasahar zamani, za zama maimakon su riƙa samun kuɗi a kuɗaɗen ƙasashensu, sai dai a'a su samo wancan kuɗin da ake cewa yana da tsada, in suka samu sannan su canza shi. Wanda a yanzu in ka samo ɗan kuɗi kaɗan a fasahar zamani, maybe ka samo dala 100, in ka dawo ka canza shi a kuɗin ƙasarka sai ka ga kuɗi ne ba kaɗan ba. To wannan yake nuna cewa idan matasanmu suka mai da hankali a kan fasahar zamani zai taimaka sosai wajen haɓaka tattalin arzikinmu. Sannan duk abin da suka samu za su dawo shi ne da shi domin su shiga kasuwanninmu da shagunanmu su ƙarar da wannan kuɗin a unguwanninmu a tsakanin al'ummarmu. Kun ga sai ya zama ko da mutanen da ba su amfani da fasahar zamani su ma suna ƙaruwa, saboda asalin kuɗin an samo su ne ta hanyar manhajoji ko ƙirƙire-ƙirƙire da aka yi a fasahar zamani. To a taƙaice dai tashar Taswira TV ta shirya tsaf domin gabatar muku da waɗannan hanyoyi da za a riƙa samun arziki na halal ta hanyar koyar da sana'o'i da dabarun sana'o'i da kasuwanci wanda za a iya gabatar da shi kai tsaye ta hanyar amfani da fasahar zamani. Wannan yake nuna cewa idan muka dage wajen bibiyar matasanmu, muna ɗauko su muna koya musu yadda za su samar da manhajoji, su yi ƙirƙire-ƙirƙire daga basirar da Allah ya ba su a kan wannan ɓangare na fasahar zamani na kwamfuta da applications, wato manhajoji da ake sawa a waya da sauransu. Matasanmu za su zama masu ƙwazo. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, hatta a ƙasashenmu na Hausa, a cikin guraren da muka ce ana iya zuwa a gansu da ido, guraren koyar wannan ilimi na fasahar zamani, mun ba da misali da wani guri da ake kira da Engausa Hub. Shi wannan guri akwai wani tsari ma da suka kawo wanda suke yi wa yara ƙanana 'yan makaranta tun daga ajin wayanda suke daga firamare zuwa sakandare, inda yaro zai je ya fara koyar yanda ake sarrafa manhajoji da kuma yanda ake ƙirƙire-ƙirƙire a cikin fasahar zamani. Abin zai baka mamaki idan ka je ka ga yanda wannan guri na Engausa suke wani aiki na musamman.
Aikin da suke shine sun fahimci cewa al'ummanmu suna samun matsala ne akan koyon ko ƙirƙiro abubuwa a fasahar zamani saboda matsala ta harshe. Mafi yawancin waɗannan abubuwa da ake ƙirƙirowa ko ake yin su da fasahar zamani suna amfani ne da yaren Nasara, musamman Turanci. Wannan ya nuna cewa lallai lallai akwai buƙatar masu yin ƙirƙire-ƙirƙire a fasahar zamani su yi ƙoƙari wajen canza yarurrukan da ake amfani da su wajen yin wannan ƙirƙire-ƙirƙire daga waɗancan yaruka na Nasara ya zama muna yin amfani da yarenmu na Hausa. Wannan ya sa ita waccan wuri na Engausa suka kawo tsari da za su riƙa koya wa yara fasahar zamani da ƙirƙire-ƙirƙire ta hanyar amfani da harshen Hausa. Ba kuma yara kaɗai ba, hatta matasa manya suna zuwa su koyi abubuwa da yawa, wanda ni ma na koyi wani abu a wannan guri. Abin kuma za ka ga cewa yara ƙanana sun san yadda suke sarrafa kwamfuta kuma su yi ƙirƙire-ƙirƙire a ciki. Masu kallon tashar mu ta Taswira TV, a nan ne za mu dakata da wannan shirin namu na yau na fasahar zamani. Muna fatan kuna jin daɗin yadda wannan shiri yake kasancewa, kuma za mu fara bibiyar ku domin mu ji abin da kuke gani da kuma ra'ayoyinku akan wannan shiri. Sunana Yunusa Hassan, a madadin mashiryin shirin nake cewa sai an jima ku.